Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. To a cikin shirin muna da ainihin, ko da yake ba baƙuwa ba ce, takan ɗan fito a shirye-shiryenmu daban-daban. Yau ma mun sake gayyato ta domin mu tattauna da ita dangane da wani batu mai muhimmanci. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kin shigo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Za mu so mu ji sunanki.
To sunana Basira Queen Amina.
To Malama Basira Queen Amina, ga musulman duniya ana tunanin in Allah ya so ya yarda za a tashi da azumi. Jibi ko gata insha Allah, ko Talata ko Laraba, ko mafi rinjaye suna maganar Laraba ne, wallahu a'lam. To kowa ya riga ya san halin da ake ciki yanzu, akwai abinci amma babu kuɗin da za a siya abinci, abubuwa sun yi abin haka, za ki ga namiji yana kuka saboda pressure, zafi na iyali yayi yawa. Wani ya fita tun da safe bai samo abin da zai kai ma iyalin shi ba. Haka wani za ka ga ya je ya zauna a wani guri kawai, in ya tuna cewa zan koma gida babu abin da zan kai ma iyali, sai ki ga kawai kuka da makamantansu. Su kuma waƴansu iyalin su ciki ne, a ba su a huta, ba su san babu ba. To a matsayin ki na uwar gida, wane kira za ki yi ga ainihin mata ƴan uwanki da tunda an san halin da ake ciki, to kada a matsa, a tausaya? Na'am.
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To a gaskiya wannan lokaci da yake tunkaro mu, Allah ya sa mu ga zuwansa lafiya.
Amin ya
Ya kamata a ce mu mata mu dinga haƙuri da rayuwa. Sabida wasu matan gaskiya ba su da haƙuri. Za ka ga wani namijin yana iya ƙoƙarinsa ya samo abin da zai kawo. Amma wata macen ita za ta nuna sai an mata kaza, sai an mata kaza, sai an mata kaza. Ko ɗan yaya aka samo ya kamata a yi haƙuri da shi, to amma wata macen ba za ta yi haƙuri ba. Musamman wasu masu biye ma ƙawaye, za ka ga ita waccan an mata kaza, an mata kaza, an mata kaza. Sai ke kuma ki ce lallai ke ma dole sai an yi miki. To ai ƙarfin mazajen ba ɗaya ba ne. Kuma za ki iya tunawa cewa lokacin da da yake da shi ya yi miki. To yanzu ya zo babu, ya kamata a ce a yi haƙuri, amma wasu matan ba su da wannan haƙurin. To gaskiya ya kamata a ce muna haƙuri da rayuwar duniya, kuma wannan rayuwar yanzu kowa ya riga ya san halin da ake ciki. Wasu masu kuɗin ma yanzu kuka suke yi. To balle kai mai ɗan ƙaramin ƙarfi.
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin Musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai, sai a gwangwaje ka da kyauta. Masha Allah, Ga Lada Ga La'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtukan da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya ba da gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi, kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 0002403576, ko ta Opay mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 09031740504 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga Lada Ga La'ada.
Kuma yanzu zaman rayuwa yanzu a haɗa ƙarfi da ƙarfe ne. Da mutum da mata da mijin, ya kamata sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe an taimaka wa juna. Za ka ga wata ita tana samu amma tana jin ƙyashin ta fito da shi ta ɗan ƙara wani abu a yi, tana jin ƙyashin wannan. Amma ita kuma wata za ka ga ita gashi tana samu, tana fa samu sosai da sosai. To amma ita tana wannan ƙyashin daga ta ɗan ƙara an yi wani abu, sai ta ce idan mijin ba zai yi ba sai dai a bar shi.
Akwai mata kuma masu.
To ni na ga wacce ma akan ashana ne ma ta ƙi yin girkin.
Ashana dai.
Akan ashana.
Allah na gode maka.
Komai ya siyo ya kawo ya ajiye. Kawai ashana ne ba ta da shi. Da ta ga babu ashana sai ta bar girkin ta ƙi yi. Har lokaci yayi ya dawo ya zo ya tarar an kawo abinci an yi menene. Ina abinci? Sai ta ce wai ai babu ashana.
Ko
Abun nan takaici ya ishe shi da baƙin ciki. Saboda wannan da ya fita ma bai ƙara shigowa gidan ba.
Saboda abin ya ɓata mishi rai. To ya za a ce mu mata akan ashana? Menene ashana? Ai ko abin da ya fi ashana, idan dai kina da shi zaki yi wa mijinki.
Ni dai ina ganin ba ashana ba ne, akwai dai ƙila ta fake da ashana ne, amma dai ashana dai nawa ne?
Ai wallahi wasu matan, wallahi wasu matan ka dai bar su kawai inda ka gansu. Sabidda wata ɗin akan dai ashanan ₦20, ba wata tsiya ba, naira dai 20, ita za ta ga da ta taimaka wa mijin gara ta haƙura. Don wata sai ta riƙa tunƙaho ta ce wai ai idan na taimaka masa na yi, idan ya samu kuɗin aure zai ƙara. To mafi akasari maganan mata kenan, aure zai ƙara. To tunda yanzu bai ƙara auren ba, sai ki yi haƙuri a taimaki juna, sai a zauna lafiya, saboda yanzu rayuwar gaskiya taimakekeniya ne. Wani kuma zai yi ƙoƙari zai kawo kayan abincin, amma kuɗin cefanen ne babu, sai a hankali. To tana sana'a amma kuma ba za ta taimaka da kuɗin cefanen ba, sai ta ga ita da ta taimaka gara a zauna haka ma ba a ci ba, gara a yi rayuwa haka. To kaga irin
Amma ita ma fa za ta azabtar da kanta, tunda ƙila ba za ta ci ba, ko kuma a'a za ta iya ci a ɓoye.
Yawwa.
Shi dai ba za a bashi ba.
Shi ne ba za a ba.
Ƙila za su ci amma shi dai ba za a bashi.
Tabbas su shi ne ba za a ba ba, za ta iya ci a ɓoye, shi ne ba za a ba ba. To ka gani wasu kuma mazan su ma ya kamata, akwai waɗanda su suna da shi, su ɗin kuma ƙyashi ne, su kuma ba za su yi ma matan ba. Suna da shi, ba wai ba su da shi ba, to amma ba za su yi ma matan ba. Sai ga namiji shi zai je waje ya yi cimashi mai kyau, amma ita a gida ba za a mata abin da ya kamata ba.
Mugunta ne.
Eh, mugunta ne sosai, mugunta ne, saboda ana samun irin hakan, za ga suna matansu mugunta. Su za su je waje su ci sosai, su ci sosai, su ci mai kyau, su sha mai kyau, amma ita kullum ga ta nan ba a ajiye mata abubuwan da ya kamata. To kaga su ma wasu mazan da nasu duka, akwai na matan, akwai na mazan, ya kamata a ce duka a taru a gyara.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuka ji Basira Queen Amina ta yi bayani, wata ne mai albarka, wata ne wanda yake duk duniyar musulmi ana jiran wannan wata ya zo. Wata ce sau ɗaya wanda take zuwa a shekara, sai kuma wanda Allah ya nufa da kaiwa wani shekaran. Malamai sun kwaɗaitar da mu cewa akwai abubuwa na alfarma, akwai abubuwa na lada, akwai abubuwa na yafiya, duk dai makamantansu sanadiyan wannan wata. Akwai aikace-aikace da mutum zai yi Allah ya gafarta mishi waƴansu zunuban nashi da dai makamantansu. To ya kamata a ce idan watan kuma ta zo, to ya kamata a ce a yi abin da Allah zai so, ma'ana mu yi aikin da Allah zai so, kar mu tsawwala ma ainihin rayukanmu. Abincin nan dai kullum muna ci, duk abin da ake ci da azumi daidai gwargwado, ba wai wani sabon abu ba ne ake ci da sauransu, amma sai ka ga mutum wani sai ya matsa ma kanshi, wani har bashi zai je.
Sosai, akwai da yawa, za ga wani ya je ya ciyo bashi saboda
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai, sai a gwangwaje ka da kyauta. Masha Allah, Ga Lada Ga La'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtukan da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya ba da gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi. Kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 00024035776, ko ta Ofe mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 090317405 4 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga Lada Ga La'ada.
Ya burge iyali. Sai a je a ce ai mun ga wa'incan suna ta siyayyan azumi, ni na zauna ban yi siyayyan azumi ba, ni ma bari na je na yi, dan ya burge matan, sai ya je ya ciyo bashi ya zo ya kawo. Daga baya kuma a ta bin sa bashin nan, sai ga ya zama wani abu daban kuma haka. To ni dai kira da zan yi daga mazan, su yi ƙoƙari kara ka sa ma kanka damuwan da zaka je ka ci bashi. Kawai abin da kake da shi Allah ya hore maka ka yi amfani da shi. Komai mai wucewa ne, wata ɗaya ne. Abin da kake da shi ka yi amfani da shi, kar ka ci bashi. A zo ana damun ka, ƙarshen ta ma wani abin da ka saya dai ka ɗauka ka je ka saida shi. To me amfanin sa? To ba gara ba a kawo ba? To gaskiya ya kamata a riƙa haƙuri da rayuwar duniya. Insha Allah komai mai wucewa ne in Allah ya yarda.
Kuma da muka yi maganan bashi ɗin nan, sai ki tuna mun akwai malamai sun fassara mana da harshen Hausa cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Idan kana bin mutum bashi, kar ka tirsasa mishi, kar ka daina matsa mishi kana da makamantansu. Wannan daga manzon Allah ne, inji malamai. To kun ga akwai hikima a cikin wannan. To yanzu mun zo wani yanayi ne a duk wanda yake a nan ƙasar Najeriya ya a dai bari mu magana a Najeriya, tunda a Najeriya muke, a Najeriya muka sani. An san ana wani yanayi na rashin walwalan kuɗi da makamantansu, ga abincin amma babu kuɗin da za a siya. So now wani zai ce a tun daga azumi ya zo, Basira, ai dama ina bin Kande bashi, bari ko in je gidanta. Duk inda kuɗi, ki ji kalmar duk inda kuɗi yake sai ta je ta nemo. Ke kin kasa nemowa. A Najeriya kike, Anguwan ku ɗaya, amma ke kin kasa nemowa, amma yanzu kin ce bari ki je ki takura ma Kande dan kina bin ta bashi, duk inda kuɗi yake.
Ƙwarai da gaske. sai ta Nemo shi duk inda yake.
Wannan ba Ba hali ne.
Ba hali bane. Duk inda yake za a matsa mata sai ta je ta nemo shi. To zaka ga irin wannan wata ma aka matsa mata saboda irin wannan takuran, sai dai ta bar gidan mijinta. Ta fara irin ɓoye-ɓoyen nan, ta je nan ta ɓoye, ta je nan ta ɓoye saboda wannan takura. To bai kamata a ce dan kana bin mutum bashi, idan har ka bi shi ka bi shi, in dai ba mugunta yayi ba, tunda akwai wanda shi yana da shi Amma ba zai bayar ba ne, saboda bashi yana da wani abu.
ba zai bayar.
Za ga wani shi idan ya karɓi bashi yana jin ƙyashin ya maida shi, yana jin ƙyashin ya maida shi. Ga kuɗin yana da shi amma sai ya ji ƙyashin ya maida. To idan dai har ba ƙyashi ba ne, ka tabbatar mutum bai da shi, sai ka ɗaga mishi ƙafa, kai masa haƙuri. Allah ne kai ma ya baka, shi ma Allah zai iya bashi kowane lokaci. To sai kai mai haƙuri, ka ɗaga mai ƙafa har sanda ya samu ya baka, amma ba kai irin takurar nan ba har ya zo ya zama matsala tsakaninta da mijinta. Wata ma za ga ya haifar da irin in mijin ya gaji ma har ya sake ta, har ma ya sake ta. To kaga irin wannan babu daɗi gaskiya.
Masu kallon mu, bari mu anshi wannan saƙo, alabashi in muka dawo sai mu ɗaura. A dakace mu.
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin Musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai, sai a gunguje ka da kyauta. Masha Allah, ga lada ga la'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtukan da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya ba da gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi, kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 0002403576, ko ta Ofe mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 090317405 4 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga lada ga la'ada.
Madalla, barkanmu da dawowa. Da Malama Basira, kamar yadda muka tafi muka anshi wannan saƙo, akwai shiri dama da muke Ga Lada Ga La'ada, kamar yadda masu kallo suke, duk Ramadan ne muke wannan shiri ɗin, a inda muka yi ma mutane tambayoyi da ya shafi addinin Musulunci, ko abin da ya shafi abu ne a cikin Alƙur'ani mai girma, ko hadisin manzon Allah, ko a cikin fiƙihu, ko kuma a'a a cikin sirar rayuwar manzon Allah, tarihinsa kenan da makamantansu, muka yi wa mutane tambaya, wanda yake kuma in mutum ya ci sai a bashi lada. To inda ladan ya fito kenan, ga lada Ga kuma la'ada.
Ga la'ada.
Kin ga za mu baka la'ada na abun nan, kuma ga lada na abun nan da sauran.
Ga lada
To shine muke kiran mutane da su taimaka, su ma su taimaka mana, ko da naira 1 ne ka sa a cikin wannan asusu, za mu iya samun ƙarfin ci gaba da ainihin wannan shiri ɗin da makamantan. Saboda haka muna buƙatar al'umma, duk wanda ya kalla wannan shiri to ya yi ƙoƙari ya taimaka tun daga account number nan kuna gani, a sa ko da naira 1 ne ka sa a cikin wannan wata mai albarka, za mu ji daɗi, kuma kai kanka za ka ji daɗi. Waɗanda suka samu wannan taimako su ma a cikin wannan watan Ramadan, su ma za su ji daɗi. Ban san ko za ki ƙara wani abu a kai ba.
Gaskiya wannan shiri da aka fito da shi gaskiya mai matuƙar muhimmanci ne, musamman a irin wannan lokacin da aka kawo wannan shiri na Ga Lada Ga La'ada. To tabbas gaskiya ya kamata a ce mutane su shigo ciki, ka saka koda nawa ne ka saka, koda naira ne, to kai ma ka shiga cikin ladan ai. To kuma duk abin da aka yi wannan aiki ne na lada, duk abin da aka yi irin wannan, mutum ya ansa tambaya kuma aka ɗauki wani abu aka bashi, ai lokacin yana amfani da wannan abun, to gaskiya ladan yana zuwa gare ka. To muna kira ga mutane, ya kamata su shigo cikin wannan shiri na Ga Lada Ga La'ada domin su ma su shiga a dama da su.
Alhamdulillah.
Kuma shiri ne wanda yake yakan ƙarfafa mutane su koma makaranta.
Makaranta, tabbas.
Zaka ga wani an tambaye shi alwala bai iya ba, wani an tambaye shi wasu abubuwa na sallah bai sani ba.
Gaskiya sosai kuwa, ai neman ilimi bayi ga babba, bayi ga yaro. Idan wuri ya ƙure maka kana yaro baka yi ba, ko kuma an yi ɗin an zo an manta ne, to idan aka girma za a iya komawa makaranta sosai a je a nemi ilimi.
Gemu baya hana ilimi.
Ga su nan sosai, shekara ma 80 ma ana ma zuwa makaranta, ga su nan kuma suna ilimin, suna ƙaruwa sosai. Ai ba a girma da ilimi.
Abin haushi, a wani ma shiri da muka tambayi wani a cikin Ga Lada Ga La'ada, ɗan shekara kusan 60 da wani abu ne, muka ce mishi ya ake iƙama, wallahi bai sani ba.
Ayya.
Muka ce to yanzu kai kana sallah, wai shi rabon shi da ya sallah shi kaɗai ya manta.
Inna lillahi
Muka ce amma duk da haka dai, ko da kana bin jam'i ne, kullum zaka ji ladan yana iƙama kafin ya bana, kuma kai ma kamata ka iya iƙama.
Kai. Eh, gaskiya. Sai dai ko in baya zuwa masallaci.
Ka gani, wata mata kuma da muka da yake har cikin gida ake tambayan matan aure ya ake wankan janaba, ta ce janaba a to ai ba sai ka yi jima'i a waje ne ai za ka yi janaba, ni da mijina nake kwana, ya za a yi ce wai zan yi wankan janaba?
Inna
To kaga irin waɗannan shirye-shiryen shi kan taimaka ma mutane su gane cewa a'a, tunda mukan shiga gidaje mata, abin da mukan shiga a tambaye su da sauransu.
Sosai ai gaskiya. A kun taimaka gaskiya.
To Allah ya taimake
Saboda wasu ɗin ana zaune haka ɗin, ɗan sauraron social media ɗin nan gaskiya yana taimakawa sosai. Saboda zaka ga wata bata san abu ba kuma ta ƙi ta yadda ta koma makaranta ɗin ta je ta sani. To idan ta kunna ta kalla ta ce au, dama abu haka yake, kaza dama haka yake, to sai ga ta gyara. To kaga kuwa an samu lada ba ƙaramin lada ba, an samu lada mai ɗimbin yawa. Gaskiya a koma makaranta sosai, a je a nemi ilimi saboda ma ka san yadda zaka bauta ma Ubangijinka.
Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muka tattauna da Basira Queen Amina dangane da ainihin a tausaya saboda alfarma na wannan wata na Ramadan. Malama Basira, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
A madadin Salisu Umar da kuma ku da kuka kasance da mu, muna cewa a fara Ramadan lafiya, mu ga farkon shi lafiya, mu ga ƙarshen shi lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan wata, Ubangiji Allah ya sada mu da shi. Kar a manta a taimaka mana da koma menene a cikin wannan shiri namu na Ga Lada Ga La'ada, muna buƙata. Assalamu alaikum.
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin Musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai, sai a gunguje ka da kyauta. Masha Allah, ga lada ga la'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtukan da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya ba da gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi, kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 0002403576, ko ta Ofe mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 090317405 4 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga lada ga la'ada.